Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwaso ya jawo wa Ganduje rasa magoya baya a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP na kasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi wasu jigajigan APC da suka sauya sheka zuwa jam'iyyarsu. Sabbin membobin ya gudana ne a ranar Talata 29 ga watan Afrilu na 2025 a gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ke Abuja, inda aka karɓi membobi cikin farin ciki. Legit ta tattaro bayanai kan sauya shekar ne a cikin wani sako da hadimin Sanata Kwankwaso Saifullahi ya wallafa a shafinsa na Facebook. Kwankwaso ya bayyana jin daɗinsa da ganin irin waɗannan mutane masu kima da tarin sun rungumi tafiyar NNPP da Kwankwasiyya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi masu sauya shekar ne a daidai lokacin da ake raɗe-raɗen zai koma jam'iyya mai mulki a Najeriya. Cikin membobin da suka sauya shekar zuwa NNPP akwai Alhaji Zahraddeen Yusuf daga ƙaramar hukumar Gwarzo da Alhaji Bello Usman daga ƙaramar hukumar Gwale. Cikinsu akwai Injiniya Ahmed Muhammad da ya fito daga ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano. Kwankwaso ya yaba wa jajircewar waɗannan mutane wajen haƙuri da sauya sheka, yana mai cewa jam'iyyar NNPP za ta ci gaba da karɓa duk wadda ke da muradin inganta Najeriya. Mabiya akidar Kwankwasiyya a kafar sada zumunta ta Facebook sun nuna farin cikin sauya shekar da mutanen su. A wani ɓangare kuma, a ranar Talatan 29 ga watan Afrilu na 2025, Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakuncin jakadancin Tarayyar Turai a gidansa da ke Abuja. Yayin ganawar, shugabannin sun tattauna batutuwa da suka shafi ci gaban tattalin arziki da ɗorewar dimokuraɗiyya. Tattaunawar ta mai da hankali kan irin rawar da za a iya taka wajen inganta ci gaba mai ɗorewa, zuba jari da kuma ƙarfafa tsarin shugabanci na gari a Najeriya da ƙasashen Afirka. Ana ganin tafiyar siyasar Kwankwaso ta mayar da hankali kan samar da shugabanci na gari, zuba jari a ɓangarori da suka fi shafar rayuwar jama'a kamar ilimi, lafiya da ci gaban matasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.